Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
الدرس السادس والعشرون، darasi na 26، natijatu mukhalafati amrin rasuli, sakamakon saba umarnin manzan Allah, wanda manzan Allah ya umarni a yaƙin Uhudu da tsaya akan dutse. To da suka saba wannan umarnin suka sauko, me ya faru da su? Me ya sakamakon abin da ya faru da su? Lamma ra'ar rumatu, yayin da wa'annan maharban da suke kan dutse suka ga intisarar musulmina, samun nasarar musulmai, na su amarar rasuli sallallahu alaihi wasallama, sai suka manta da umarnin da manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya musu na su tsaya akan wannan dutsen. Fataraku marakizahum, sai suka bar matattararsu, washtagalu bi jam'il ganaimi, suka shagaltu da tattara ganima, tunda musulmai sun samu nasara su kuma suka sauko daga dutsen suna tattara ganima. Fahamala alaihim Khalid bin Walid min khalfihim, sai Khalid dan Walid ya afka musu ta baya, ma'ana sun taho ta haka suna kwasan ganima ta bayan su, kuma sai Khalid bin Walid ya afka musu. Hamlatan shadidatan, afkawa mai tsanani, hatta hazama aksaruhum, har aka watsa mafi yawan su, wa kasura adadul qatla minhum, sannan aka kashe wasu da yawa daga cikin su. Wasabatan nabi wa kibaru ashabihi mustamitina fi difa'i anhu, ya tabbata ga annabi da manya-manyan sahabbai waɗanda suke nema wa kansu mutuwa a wurin kare manzan Allah. To sai suka zo suka kare manzan Allah. Yaftadunahu bi arwahihim, suka ba da rayukansu fansa ga manzan Allah, ma'ana ba za su bari wani ya kibau ya samu manzan Allah ba, ko dutse ko mashi ko wani abu. Wa ƙarshen da wajuhu, haƙiƙa an raunata fuskar manzan Allah duk da wannan kariya da wannan sahabbai suka bashi fi hazihil gazwati, a cikin wannan yaƙi. Wa kusurat ruba'iyatuhu, kuma an karya masa haƙorinsa na gaba kenan wanda kusa da hushiriya. Wajrihat wajnatahu, kuma sannan an masa rauni a wasu wuraren. Wajriha man ma'ahu min ashabihi, sannan sahabban da suke tare da manzon Allah su ma duk sun samu rauni. Bijarahatin kasiratin, raunuka masu yawa ba ƙananan rauni ba. Wa qutila minal muslimina aktsaru min 70 rajulan, sannan an kashe daga cikin musulmai sama da mutum 70. Minhum Hamzatu amun nabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin wanda aka kashe ɗin nan sama da mutum 70 akwai sayyidina Hamza babban annabi tsira da mace Allah su tabbata a gare shi. Wa qutila minal mushrikina 23, sannan an kashe daga cikin mushrikai mutum 23. Fazinan nabiyyu ala annihi, sai manzo Allah ya bakin ciki da rasa amminsa da yayi a wannan yaƙin. Wa amara bi dafni jami'i shuhada'i fi siyabihim, sai manzo Allah ya umarni da a birnin dukkan sahabbai, dukkan shahidi wanda aka kashe a wannan wurin, a binne shi da tufafin shi, ba sai an mai wanka an sake sa mai linkafani ba, a tufafin da aka kashe shi da shi a binne shi da shi. Allati qutilu fiha, wanda aka kashe shi a cikin ta. Na'am.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.